Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. An kai kayan akwati gidan suna na da su Umma aka kai akwatunan, har ma da sa Anti Jidda da kuma kanwar Momi, wato Anti Fauziya, sai kuma kawar Momi din. An ba su tukuici na kai kayan da suka yi. Sanda su Ummu suka dawo ne ta kira ni a waya, ta yi min faɗa akan rashin zuwan da ban yi ba. Na ba ta haƙuri akan ranar muna test ne a makaranta. Duk da ba gaskiya na faɗa mata ba, na san idan ta ji doctor ne ya hana ni ba za ta ji daɗi ba. Ta faɗa min lokacin da za a kai yayan Yaya Khalil, na ce mata insha Allahu zan zo ranar. Lokacin da doctor ya dawo nake faɗa masa, bai ce min komai ba. Sai na ɗauka ya amince ɗin ne. Ana yi gobe za a kai kayan da daddare, muna kwance da doctor nake faɗa masa cewa gobe ba zan je makaranta ba saboda ina son a kai kayan da ni. Wannan karan ma bai ce min komai ba. Hakan ya ɓata min rai sosai saboda ban san ma'anar shirin nasa ba. Da safe yana shirin tafiya aiki, na ce, "Doctor, jiya na tambaye ka zan je gidanmu amma baka ce min komai ba." "Ba za ki je ba Zara," ya faɗa min hakan a taƙaice. Wani irin ɓacin rai ne na ji ya ziyarce ni. Lokaci ɗaya na ji wasu zafafan hawaye sun taran min a ido. Na rasa manufar dalilin doctor na yi min haka. Idan sha'anin family ɗinsu ne da na masa maganar shine zai kai ni ba tare da ya yi min musu ba. Amma in dai abin da ya dangance ni ne, sai ya dinga wani kakkaucewa. Ina ganin wannan karan dole ne na ƙwaci ‘yanci na, ba zai yiwu ya dinga hana ni yin zumunci da ‘yan uwana ba. Na ce masa, "Haba doctor, akan me zaka ce ba zan je ba?" Na faɗa cikin ɓacin rai. Ya ce, "Saboda ina da ikon hana ki zuwa ko ina, shine kawai dalilina." Hawaye ne suka zubo min, na share na ce, "Doctor, idan ka yi min haka ba ka yi min adalci ba. Sanda za a kai akwatin Yaya Faruk haka ka hana ni zuwa, yanzu ga na Yaya Khalil za a kai akwatinsa amma ka ce ba zan je ba. Ka kuma san yadda muke, da wani ido kake so na kalli su Ummu da mutane idan ban je ba? Doctor, ina so ka faɗa min dalilin da yasa baka yawan bari na in je sha'anin family ɗinmu, alhali kana bari na zuwa na family ɗinka." Ya ce, "Ba sai na faɗa miki dalili ba, kin ji ko?" Yana gama faɗin haka ya fice daga falon. Zama na ya falon ganin yadda doctor ya nuna halin koyin kula da damuwata, bai damu da abin da hakan zai jawo min ba idan ban je ba. Wasu hawayen ne suka dinga zubo min na takaicin doctor. Zuciyata ce take bani shawara akan na shirya kawai na je, tunda na tambaye shi kuma ya ki bari na. Haka na tashi na shirya, na kulle ƙofar, na shiga motar doctor ya siya min. Ba kowane lokaci nake hawa ba saboda hannuna bai gama yin ƙwari ba. Ina zuwa gidanmu na ga 'yan uwana, nan wani farin ciki ya ziyarce ni. Ban wani jima da zuwa ba aka tafi gidan su Anisa don a kai akwatunan. A raina ina ta fargabar zuwa saboda sau ɗaya muka zo da doctor muka gaishe su. Ranar Daddy yana nan, ban san wani irin kallon Momi za ta yi min ba idan ta ga har da ni aka kawo akwatunan. Ga mamaki na, sanda muka je gidan haka Momi ta yi ta nan nan da ni, haka ta dinga jana a jikinta. Hakan yasa na ji daɗi a raina sosai. Na san Momi ne mutuniyar ta ce dama. Tun sanda abin da ya faru tsakana da Yaya Faruk take fushi da ni, yanzu na tabbatar da ta daina fushin da ni. Haka na shiga ɗakin Anisa ina tsokanar ta. Zama na yi muka sha hira irin wacce muka kwana biyu ba mu irin ta ba. Sai da muka ɗan jima kana muka tafi. Haka Momi ta ba su Anti tukuici na kayan akwatin da muka kawo. Muna komawa gida na wuce ɓangaren Yaya Khalil, nan na zauna muna tsara yadda bikin zai kasance, kana muka zarce da hira. Sanda zan tafi gida ne muka haɗu da Yaya Aminu ya zo ɗaukan Anti Jidda. Tsayawa na yi muka gaisa, sallama na yi musu, kana na shiga mota ta na ja. Sai da na fara tafiya ne fargaba ta kama ni, don na san a lokacin doctor ya ra'ayar dawowa daga aiki. Gashi baya so na kai yamma idan na fita, yanzu kuma gashi yamma ta yi sosai. Da wannan tunanin na isa gida, ina shiga harabar gidan na ga motarsa a parking space. Ganin ƙofar falon a buɗe yasa na shiga da sallama ta. Samun sa na ya zaune yana kallon TV, ciki ciki ya amsa min sallamar da na yi masa. "Sanda gida doctor," bai amsa min ba, sai ma tambayar da ya watso min wai daga ina kike? Duk da na san ya san inda na je, bai hana na amsa masa da cewa daga gidanmu nake. "Good," ya faɗa a taƙaice. Ci gaba yayi da cewa, "Amma ba na ce miki kar ki je ba?" Duk da na san ba ni da gaskiya tunda na fita ba da izininsa ba, hakan ba zai hana ni ƙwatarwa kaina 'yanci ba.
Na ce, ka ce kar in je, amma na ga zuwa na yana da muhimmanci shi yasa na je. Amma ka yi haƙuri fitar da na yi ba tare da izinin ka ba. Bai ce da ni komai ba, ya tashi ya tafi ɓangaren sa. Ganin bai min magana ba ya sa jikina ya yi sanyi, na nufi ɗaki na nima. Da daddare na shirya cikin shigar kayan bacci na nufi ɗakin doctor. Samun sa yana danna laptop ɗinsa. Duk da ya ji shigowa ta, amma hakan bai sa ya ɗago kansa ya kalle ni ba. Kusa da shi na je na zauna na ce, "Doctor, sannu da aiki." Yauwa, ya amsa min a taƙaice. "Me kika zo yi nan?" ya tambaye ni. Tambayar ta bani mamaki sosai da kuma takaici tare da wani irin haushi wanda ta sa na tsaya ina kallon sa, amma sai na danne fushi na ce, "Wannan wace irin tambaya ce kuma, doctor? Zaka ce me na zo yi nan? Kwanciya na zo na yi mana." Cikin ɗaurewar fuska ya ce, "Ki fita ɓangaren ki, ki je ki kwana a can. A yanzu ba ni da buƙatar ki. Idan ina da buƙatar ki zan neme ki, tunda ni ban isa na baki umarni ki bi ba." Tsayawa na ina al'ajabin doctor tare da mamakin sa. Duk da kunne na ya jiyo min abin da doctor ya faɗa min, amma na kasa gasgata hakan. Ina ganin akan fitar da na yi har ya kai ya zama wani laifi da har doctor zai hukunta ni irin haka. Bayan na bashi haƙuri akan laifin da na yi masa, duk da na san akan gaskiya ta na aikata hakan. Wai ni yau doctor yake cewa na tashi na bar masa ɗaki baya buƙata ta. Tashi na yi na fita daga ɗakin nasa. Tun kafin na ƙarasa ɓangare na, na fashe da wani irin kuka mai cin rai. Kwanciya na yi akan gado ina ci gaba da kuka na, a lokaci ɗaya kuma ina mamakin doctor. Sai yanzu ne kalmar nan da ake faɗa min cewa aure zaman haƙuri ne ya faɗo min. Da ni a gani na idan har kuna son junanku babu wata matsala da za ta iya zuwa ta dabaibaye ku. Sai gashi tun ba je ko ina ba na fara ganin dalilin da yasa ake cewa na yi haƙuri. Da ƙyar na samu bacci ya ɗauke ni saboda yadda na yi sabo da jikin doctor, ga kuma takaicin abin da ya yi min a lokaci guda. Washe gari haka na tashi na haɗa mana breakfast, mamakin doctor ne har yanzu a raina. Ina zaune a dining ina breakfast, doctor ya fito cikin shirinsa na fita aiki. Kujerar da ke kusa da ni ya zo ya zauna. A taƙaice na gaishe shi ya amsa min saboda har yanzu ban daina jin haushin abin da ya yi min ba. Kallo na yayi cikin wasa ya ce, "Zara, yau babu jira?" Mamakinsa ne ya kama ni. Kamar ba shi ba ne jiya da daddare ya gama ce min baya buƙata ta duk da haƙurin da na bashi. Shine shi har ya manta abin da ya yi min yake son jana da wasa saboda ya ɗauke ni a mara wayo. Ba tare na ɗago na kalle shi ba na ce, "Na ga baka da buƙata ta ne shi yasa ban jira ka ba." Murmushi yayi kawai dan ya san magana na faɗa masa. Breakfast na haɗa masa na ajiye a gabansa. Lokaci na duba na ga na kusa yin latti, hakan yasa na tashi na je na ɗauko jakata na fito falon. Samun sa na yi har ya gama breakfast ɗin, tare muka fito, saboda neman tsokana sai cewa yayi, "Ki zo na sauke ki, dan na ga har yanzu hannunki bai gama yin ƙwari ba." Na ce, "No, ka bar shi kawai, zan yi driving da kaina." Ban saurari mai zai ce min ba, na shiga motata na tafi. Da daddare ban yi gigin zuwa ɓangaren sa ba, dan ban manta maganar da ya faɗa min a jiya ba. Kwanciya ta na yi a ɓangare na ni kaɗai duk da tsoron da nake ji. Bude ƙofar da doctor yayi ne yasa na maida hankali na ga bakin ƙofar. Fitilar ɗakin ya kunna, a kujerar dressing mirror ɗina ya zauna yana kallo na. Ya ce, "Zara, ashe baki yi bacci ba?" Eh, na bashi amsa a taƙaice. Na je ki shiru baki zo ba, shi yasa na ce bar na zo na ga lafiyar ki. Kallonsa kawai nake yi sanda yake jero waɗannan bayanan. In banda doctor ya mamai da ni yarinya, jiya ya gama ce min bashi da buƙata ta, sannan kuma yanzu ya ce min wai ya ji shiru ban je gurinsa ba, saboda ni ban san darajar kaina na ƴa mace ba, da har zan ƙara bin sa ya koro ni, ni ma zan nuna masa ina da nawa matsayin a gurinsa. Ya ce, "Zara, na ji kin yi shiru." Na ce, "To me zan ce maka, doctor?" Miƙewa ya ce, "Okay, tunda baki da abin cewa ki tashi mu koma ɓangare na." Wani kallo na watsa masa na alamar ka manta abin da ka faɗa min ne, sannan na ce masa, "Yanzu kana da buƙata ta kenan, gashi ni kuma gaskiya ba ni da buƙatar ka." Wani irin kallo ya watsa min na gargaɗi ya ce, "Zara'u, mu bar wannan maganar, laifi ni kika yi wa, ni ya kamata in yi fushi da ke, ba ke ya kamata ki yi fushi da ni ba. Tunda dai na bar maganar ya kamata ke ma ki bar maganar. Ba na son jan magana, kawai ki zo mu tafi." Murmushin takaici na yi na ce, "Tunda ka ce a bar maganar na bari, amma ni fa yau ba zan je ɓangaren ka ba gaskiya." Kallo na ya ga fuska ta a ɗaure, ya san ba da wasa na faɗi maganar ba. Ganin haka ne yasa ya girgiza kai kawai yayi murmushi. Ya ce, "Ya zan yi tunda Gimbiya Zara'un tawa ta ja kambunta a yau. Dole ne na yi yadda take so. Bar ni ma na kwanta a nan ɗin, ai duk ɗaya ne." A hankali yadda ba zai ji ni ba na ce, "Da dai ka koma ɓangaren ka da ya fiye min, dan ni ma ɗin ba na buƙatar ka." "Me kika ce?" ya tambaye ni. Ban ce komai ba, na bashi amsa. Kwanciya ta na yi ba tare na ƙara bi ta kansa ba. Ina jin sa ya kashe fitilar ɗakin. Gadon ya hau ya kwanta. Dan neman magana ina jin sa ya matso kusa da ni ya kwantar da kansa a jikina. Ina jin sa ya fara taɓe-taɓen jikina amma na yi masa shiru ban ce da shi komai ba. Sai da na ga ya canja salon da yake min ne yasa na fara ƙoƙarin ƙwace kaina. Matsawa na yi can gefe ina mai da numfashi.
A hankali doctor ya ce, "Zara, menene ya faru kuma zaki yi min wannan hukuncin?" Na ce, "Ban da buƙatar abin da kake min ne shi yasa kawai." Kallo mai alamar tambaya ya watso min, kana ya ce, "Ban gane ba kya buƙatar abin da nake miki ba, sai kina da buƙatar hakan kenan sannan zaki bani haƙƙina?" Ni ban ce haka ba, na faɗa a taƙaice. Ya ce, "Kin ga Zara, idan ke baki da buƙata to ni ina da ita, dole ne kuma ki bani haƙƙina, kin ji ko?" Wannan karan ban ce masa komai ba, sai ma kwanciya ta da na ƙara yi. Haka doctor ya matso ya fara yin yadda yake so da ni, kasancewar na san ko zan ƙwaci kaina to wahala zan sha, dan ɗazun ma da ƙyar na ƙwaci kan nawa. Kuka na sakar masa, hakan yasa ya tsayar da abin da yake yi. Kallo na yayi ya ce, "Zara, kukan me kike yi kuma? Dan zan karɓi haƙƙina shine zaki saka min kuka? In dai dan abin da nake miki ne ba kya so, to shikenan, ni na haƙura." Ci gaba na yi da kuka na nace, "Doctor, ba akan wannan abin da kake min nake kuka ba, duk da ka ce na bar maganar, amma ka sani doctor, abin yana damuna a raina. Please doctor, ina so ka faɗa min dalilin da yasa baka so na je abin da ya danganci family ɗinmu." Shiru yayi, kana ya ce, "Zara, ki daina kuka kin ji, zan faɗa miki komai. Ba wai bana so ki ji abin da ya danganci family ɗinku bane, sai dai ina ganin kamar idan kina yawan zuwa za a iya samun matsala. Dan naga family ɗinku sun fi so ki auri ɗan uwanki, shi yasa kawai nake hana ki zuwa." Nace, "Doctor, wannan ba dalili bane da zaka dinga hana ni zuwa. Doctor, ina so na dinga zumunci da 'yan uwana, na dinga shiga cikin su. Rashin zuwa na zai sa su ji haushinka akan rashin bari na da baka yi, idan suka fahimci kai ne baka bari na je din. Ni kuma ba zan so a family ɗinmu a ga laifinka ba, bayan na baka yarda akan cewa ba za ka bani kunya ba. Sannan tunda aka yi auren mu babu wanda ya ƙara da wata magana akan rashin auren Yaya Faruk da ban yi ba. Yanzu ma kana gani bikinsa za a yi. Ina ganin bai kamata ka kawo wannan tunanin a cikin ranka ba." Ya ce, "Na fahimci kuskure na Zara, zan kuma kiyaye, kin ji lovely Zara? Saboda haka ki goge hawayenki sannan kuma ki yi min murmushi." Ya faɗa yana sakar min tsadaddan murmushinsa. Goge hawaye na nai, sannan ya ce, "To ki yi murmushi mana." Murmushi na sakar masa, kana na kwanta a jikinsa. A wannan lokacin muka shirya ni da doctor. A ranar sai da muka sha soyayyar mu mai tsayawa a zuciya. A ɓangaren Yaya Faruk kuwa jiran ranar biki kawai yake yi dan ya gama duka shirye-shiryensa. Nana ko tun ana sara sati ɗaya suka fara gabatar da event ɗinsu, kasancewar ta ƙara wasu event ɗin saboda yadda ƙawayenta suka matsa mata akan kamu da walima kaɗai sun yi kaɗan. Hakan ya sa ta ƙara da Arabian Night da kuma bridal shower, yayin da hajiyarsu ta yi Mother's Day. Gyara na musamman aka yi wa Nana, wacce ta yi mata gyaran ta ƙware sosai a iya gyaran. Dan ko Yaya Faruk sai da ya ga ta ƙara yi masa kyau, sai dai muskilancin sa bai bar shi ya faɗa mata hakan ba. Ita ma Anisa ta fara gudanar da event ɗinta. Duk da ina zuwa school, hakan bai hana ni halartar kowane event ɗin da aka tsara ba. Na ji daɗin yadda doctor bai hana ni zuwa event ɗin ba. Dan ita ma Anisa sai da ta kwashe kwanaki 5 ana event ɗin bikin nata. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Yaya Faruk da Nana Khadija, bikin da ya samu halartar manyan kusoshi na Najeriya. Don ko ta wani ɓangare abin sai san barka. Ta ɓangaren Yaya Faruk, abokansa sojoji manya da ƙanana duk sun halarci bikin. Daɗin shi kuwa manyan 'yan kasuwa da ma'aikata duka sun halarta. Gaskiya wannan biki ya bar tarihi. Dan shagalin da aka gabatar har kawo ranar bikin ba za su lissafu ba saboda yadda bikin ya kayatar. Bayan gama ɗaurin aure ne aka zarce da walima. Daga nan su daɗi suka dawo Kaduna aka ɗaura auren Yaya Khalil da Anisa. Taro dai haka ya ci gaba da gudana cikin jin daɗi da annashuwa. Kowa ka gani ka san yana cikin farin ciki a wannan rana. Dan biki ne da aka daɗe ba a yi irinsa a family ɗinmu ba. Sanda na ga Yaya Khalil ne ina ta tsokanarsa ran da ya zo gidansa Anisa. Lokacin da ya ce na kira ta, cewa nai sai ya biya don a yau Anisa ta yi tsada. Dariya ya yi min ya ce ko nawa ne zan iya biya. Don wannan ranar ta daban ce a gurinsa, sai na gama ja masa rai sannan na kira ta. Haka muka fita ɗaukar hotuna. Hajjar Wagini ma ta shigo hotuna ana ta ɗauka da ita, kasancewar yanzu ta rage min faɗa. Dan da ta zo bikin ta sa an kawo ta har gidana. Haka Hajiyar Wagini ta sa kuka. Wai yau Allah ya nufe ta da ganin auren Yaya Khalil da kuma Anisa. Ta gode wa Allah da ya nufa suka yi auren zumunci. Ni da naki gashi Allah ya kawo wanda za su share mata hawaye. Da kira ka samu Hajiyar Wagini ta yi shiru. Sai da aka yi crossing of the sword kana aka kawo na gidanta da Yaya Umar ya gina mata a Sabon Kawo Kaduna. Ban samu zuwa ba saboda ana shirye-shiryen kai Anisa, ina so a kai amarya da ni. Da daddare sai mu je dinner da doctor. Sai da aka kai Anisa gidanta a unguwar Rimi wanda Abbi ya gina wa Yaya Khalil. Ban koma gida ba sai da na yi sallar magariba a gidan. Da zan tafi haka na dinga tsokanar Anisa. Maimakon ta biya min sai kawai ta sa kuka. Tun ina mata dariya har sai ta sa ni ma na zubar da nawa hawayen. Haka muka rabu da ita muna kewar junanmu. Na san soyayyar mu da Anisa daga Allah ne. Ko mun yi faɗa to za mu zo mu shirya. A tsakaninmu babu wanda yake iya dogon fushi da ɗan uwansa.
Sai bayan sallar isha ne muka shirya ni da doctor muka tafi inda za a gabatar da dinner ɗin. Ko da muka je har an fara event ɗin. Hakan ya sa muna shiga muka nemi guri muka zauna. Ana cikin gabatar da program of event ne MC ya kira ni a matsayin wacce za ta ba da tarihin amarya. Tashi ne na je na fara ba da tarihin amarya. Kana na ƙara da faɗan kyawawan halayensa. A ƙarshe na ce wa Yaya Khalil ga amanar Anisa nan ya riƙe mana ita. Sannan kuma na yi wa waɗanda suka samu halartar dinner ɗin fatan alkhairi. Daga nan na ba wa MC abin magana, na koma na zauna a kusa da doctor. Haka aka ci gaba da gudanar da dinner ɗin kamar yadda aka tsara. Ganin dare ya fara yi ne ya sa muka tashi muka koma gida. Washe gari bayan na je gidan Anisa ne take gaya min cewa Mommy ta haɗa wani special event mai suna Welcome to the Family wanda za a yi shi idan aka kawo Nana. Gaskiya Mommy ba ƙaramin tanaji ta yi wa wannan bikin ba. Ganin tun da aka fara gudanar da bikin Mommy ke barin kuɗi, ban samu zuwa gidan Mommy ba a ranar, hakan yasa ba mu haɗu da Nana ba. Yaya Faruk kuwa ya yi farin ciki da ganin wannan rana mai tarihi wacce take zuwa mutum sau ɗaya a rana, ga kuma wanda Allah ya nufa da samun wannan damar. Babu abin da zai yi da ya wuce ya yi wa Allah godiya na ganin wannan rana da ya yi. Dama can Allah ya rubuta Nana ita ce za ta zama matarsa. Hakan ya sa wannan matsalar ta zo bai aure ni ba, duk kuwa da irin son da yake min. A yanzu ya sa wa ransa zai zauna da Nana Khadija a matsayin matarsa, kuma zai bata kulawa da ta dace a matsayinta na matarsa, tunda ita ce Allah ya nufa a matsayin matar tasa. Kasancewar baran ɗaurin auren zai je gidansa ba, don akwai 'yan uwan Nana wanda za su kwana, washe gari za su koma. Kafin Yaya Faruk ya tafi gidan shi, sai da ya je ɓangaren Daddy don ya yi musu sallama. Cikin sa'a kuwa ya samu Mommy a falon ita da Daddy. Sallama ya yi musu ya shigo. Kana ya zo kusa da Daddy ya zauna a ƙasan kafet. Su biyu suka amsa masa sallamar da ya yi. "Barkanku da hutawa," Yaya Faruk ya faɗa. Daddy in banda murmushi babu abin da yake yi. Mommy kuwa farin ciki ne ya cika ta a ko'ina, wanda hakan ya sa bakinta ya kasa rufuwa. Daddy ya ce, "Barka dai Faruk, har an shirya ne za a tafi gurin amarya?" Sun koyar da kansa Yaya Faruk yayi yana murmushi. Daddy ya ce, "Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya su tabbata ga sarki Allah mai kowa mai komai, da ya nuna min wannan rana kuma ya bani ikon aurar da kai da kanwarka Anisa. Ban san yadda zan misalta farin cikin da nake ciki ba, sai dai na ci gaba da yi wa Allah godiya. Faruk, ina so ka riƙe matarka da amana da gaskiya, kada ka zalunce ta domin Allah yana kallon ka. Ita Allah ya zaɓar maka a matsayin matarka, ka yi haƙuri da halayenta, ka zama mai yi mata uzuri. Hankalin maza da na mata ba ɗaya ba ne, kai ne a samanta, kar ka dinga yawan yi mata faɗa, hakan zai sa ta dinga jin tsoronka. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya da kuma zuriya ɗaya ba." Shi da Momi ne suka amsa da amin. Daddy ne ya kalli Momi ya ce, "Hajiya, ko kina da abin cewa?" Momi ta ce, "Dukkan abin da zan ce ka riga da ka faɗa Alhaji, sai dai na ce Allah ya haɗa kansu ya kuma tabbatar musu da zaman lafiya a rayuwar aurensu." Haka Yaya Faruk ya yi musu sallama ya tafi. Sai da ya biya gurin masu sai da kaji da drinks ya siya, kana ya wuce gidansa. Sanda ya je gidan shiru, kasancewar 'yan uwan nata duka sun koma Abuja. Bangaren ta ya shiga ya tarar bata falo, hakan ya tabbatar masa da cewa tana bedroom ɗinta. Lokacin da ya shiga ɗakin, samun ta ya zauna akan gado ta sha kwalliyarta. Sallamar da yayi ne yasa ta ɗago ta kalle shi. Haɗa idon da suka yi ne yasa ta yi saurin sunkuyar da kanta. Murmushi yayi ya ce, "Khadija, kunya ta kike ji ne?" Bata ba shi amsa ba illa murmushin da take yi. "Ina wuni?" ta faɗa a hankali. Ya ce, "Lafiya lau Khadija, yaya taro?" Ta ce, "Alhamdulillah." Shiru yayi kana ya ce, "Kin ci abinci ne?" Ta ce, "Eh, Momi ta aiko min da abincin." Ya ce, "Okay, idan zaki kwanta sai ki kashe fitilar ɗakin ki kin ji, ni zan tafi na kwanta. Ga nama nan ki ci ko babu yawa. Na san ba wani abincin kirki kika ci ba." "Na gode," ta bashi amsa a taƙaice. Fita yayi daga ɗakin ya wuce ɓangaren sa. Jikinta ne yayi sanyi jin cewa Yaya Faruk ba a nan zai kwana ba. Ita tsoro ma take ji, sai dai ta san ba za ta iya ce masa ya kwana a nan ba, don ba ta so ya ɗauki maganar da wata manufa ta faɗa masa. Wani tunani ne ya zo mata akan cewa har yanzu Yaya Faruk bai damu da ita ba, saboda babu son ta a ransa. In har da ya damu da ita, babu yanda za a yi ya barta ta kwana ita kaɗai, alhali tana sabuwar amarya. Haka ta ci gaba da zancen zuci, bata san ya tsawon lokacin da ta ɗauka tana tunani ba, da haka barci ya awon gaba da ita. Da asuba Yaya Faruk ya zo ya tashe ta ta yi sallah, kana ya wuce masallaci. Da gari ya waye Nana ta tashi ta gyara ɓangaren ta, duk da ba wani datti yayi ba. Bayan ta gama ne ta je ta yi wanka, tana fitowa ta zauna ta tsantsara kwalliyarta ta burgewa, kana ta fito ta nufi kicin ta ɗaura musu breakfast. Tana cikin kicin ne ta ji ana knocking ɗin ƙofar ɓangaren, zuwa ta yi ta ga Momi ce ta aiko driver don ya kawo musu kayan abinci. Karɓa ta yi ta yi masa godiya, kana ta ce ya gaishe mata da Momo. Komawa ta yi ta kammala breakfast ɗin da ta ɗaura, bayan ta gama ne ta juya a food flask ta ajiye a dining table. Ganin har lokacin Yaya Faruk bai fito daga ɓangarensa ba, ya sa ta fara tunanin.
Ko ta je ta faɗa masa ta gama haɗa musu breakfast. Tashi ta yi ta nufi ɓangaren nasa. Ganin ƙofar da ta yi a buɗe ne yasa ta shiga da sallamarta. Ta same shi da jallabiya a jikinsa yana zaune yana kallon TV. Hakan yasa ta kasa ƙarasowa cikin falon. Amsa mata sallamar yayi, ya mai da kallonsa gare ta. Ganin yadda ta tsaya ta kasa ƙarasowa ne yasa ya ce, "Khadija, ki shigo mana, me yasa zaki tsaya a nan?" Ƙarasowa ta yi ta zauna nesa da shi, kana ta ce, "Ina kwana, yaya Faruk?" Da murmushi a fuskar sa ya ce, "Lafiya lau Khadija, kin tashi kalau?" Ta ce, "Lafiya kalau." Shiru ne ya ratsa falon. In banda sautin maganar da ke fitowa a TV ba ka jin ƙarar komai. Ganin shirin yayi yawa ne yasa yaya Faruk ya kauda shirin da cewa, "Ya aka yi ne, Khadija?" Ta ce, "Dama na zo ne na faɗa maka na haɗa mana breakfast. Mommy ma ta aiko mana da abinci. Sannu da aiki, kin ji? Ki je ki yi breakfast ɗinki, ni sai an jima zan yi nawa idan na yi wanka. Gaskiya ban cika yin breakfast da wuri haka ba." "To," ta amsa masa, kana ta miƙe ta bar falon. Zama ta yi a dining ɗin, abincin da mommy ta aiko musu ta buɗe. Fankaso ne da vegetable soup wanda ya ji naman kaza da naman sa a ciki. Ɗaya plus ɗin kuma farfesun kansa ne a ciki, ɗayan kuma pepper chicken ne a ciki. Duk cikin abin da mommy ta aiko musu sai ta ji tafi marmarin fankasan. Hakan yasa ta ɗebi kaɗan ta ci, kana ta haɗa shayi a ɗan ƙaramin kofi ta sha. Bayan ta gama breakfast ɗin ne, ta ɗauki kayan da ta yi amfani da su ta je kicin ta wanke, tana gamawa ta dawo falo ta kunna TV tana kallo. Bata wani jima da zama ba sai ga yaya Faruk ya fito cikin shigar wata shadda gizna kalar light brown. Dining ya wuce ya zauna, hakan ya sa Nana ta miƙe ta je ta yi serving ɗin shi. Yadda take komai cikin nutsuwa ne yasa ya ji ta ƙara burge shi. Komai idan za ta yi tana yin sa ne a nutse. Bayan ta gama serving ɗin shi ne ta tambaye shi ko akwai abin da yake buƙata, girgiza mata kai yayi alamar babu, har za ta tafi ya kira sunanta. Juyowa ta yi ta kalle shi tana jiran abin da zai faɗa mata. "Na gode," ya faɗa a hankali. Murmushi kawai ta yi ta koma falon ta zauna ta ci gaba da kallonta. Bayan ya gama breakfast ɗin ne ya dawo ya zauna a falon yana danna wayarsa. Tashi ta yi ta tafi dining ɗin. Ta ɗauke kayan da ya ɓata ta wanke, kana ta dawo ta zauna. Hira ya fara jan ta jefi jefi tana ba shi amsa. Ya ɗan jima da zama kana ya miƙe ya je ɓangaren sa ya fito. Kallon ta yayi ya ce, "Khadija, bar na je gidan mommy mu gaisa. Idan na fita sai ki kulle ƙofar. Idan na dawo zan buɗe domin akwai extra key a hannuna, kin ji?" "Sai ka dawo yaya Faruk, ka gaishe min da mommy da daddy," Nana ta faɗa. Murmushi yayi ce, "Za su je insha Allah. Kar ki ɗaura girki, mommy za ta aiko da abinci," cewar yaya Faruk. "To," Nana ta faɗa. "Me zan tawo miki da shi idan zan dawo?" Yaya Faruk ya tambaye ta. Ta ce, "Babu komai." Har ya fara tafiya ta kira sunansa. Jiyowa ya yana jiran abin da za ta faɗa. "Dama cewa zan yi, ko za ka buɗe min ɓangaren ka na gyara maka?" Yalwataccen murmushi ya sakar mata kana ya ce, "Ki bar shi Khadija, bai yi wani datti ba, na riga da na gyara, wani lokacin insha Allah sai ki gyara min, kin ji?" "To," kawai ta ce masa. Fita yayi daga falon, ya je ya shiga motarsa yana mai yabawa da halayen Nana Khadija. Tashi ta yi ta kulle ƙofar, kana ta kashe kayan kallon ta koma bedroom ɗinta ta zauna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.